من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 72, 30 daidai ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, 22 ga watan Oktoba, shekara ta 2025 miladiya. Yau Laraba za mu ɗora a karatunmu da muka saba na littafin Zadul Mustaqni. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin wani babi mai muhimmanci a cikin sallah, shine babu sujudu sahwi. Kafin mu ɗora kan inda muka tsaya, akwai kwante ɗin bayanin da ya gabata ba mu yi shi ba satin da ya wuce, kamar haka. Sujudu sahwi, idan an ce sujudu sahwi ana nufin sujada guda biyu ne. Ana cewa sujud amma sajadatani ne, sujada ne guda biyu ta rafkanuwa, ko dai ta zama sujada ƙabli guda biyu ko ta zama sujada ba'adi guda biyu. Kenan ba sujada ɗaya ake ba, sujada guda biyu ne. Waɗannan sujadu guda biyu an shar'anta su da yin kabbara in za a fara su, Allahu akbar, mutum ya kafa Allahu akbar ya ɗago. Kowace sujada ɗaya tana ɗauke da kabbara guda biyu, takbir lirraf, takbir lissujud wa takbir lirrafa. Akwai saɓanin malamai dangane da waɗannan sujada guda biyu bayan wato an yi rafkanuwa. Shin maganar tahiya, ana maimaita tahiya idan an yi sujadar rafkanuwa ko ba a yi? In za ka yi ƙabli za ka maimaita tahiya, in za ka yi ba'adi za ka maimaita tahiya ko ba za ka maimaita ba? Magana ta farko, wasu malamai suka ce idan mutum zai yi sujjadar rafkanuwa zai yi tahiya, zai yi tahiya, saboda hadisin Imran bin Husaini a ƙissar Zulyadaini, hadisin ƙissar Zulyadaini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rafkanuwa, Annabi wato Zulyadaini ya tunatar da shi. A cikin riwayar aka ce faraja'a ila maqamihi fa salla ma tarakahu, Annabi ya koma zuwa wurin da ya salla, ya sallaci abin da ya bari, summa sallama, sai sallama, summa kabbara, sai kabbara, fa sajada, yayi sujada, summa tashahhada, sai yayi tahiyya, summa sallama. To kun ga a nan gurin an ƙara kalmar summa tashahhada, Annabi yayi tahiyya. Kenan mutum ya zo yin sujadar zai maimaita tahiyya. To amma matsalar ita ce wannan ƙarin summa tashahhada, Annabi yayi tahiyya again bayan yayi sujjadan nan guda biyu. To wannan ƙarin ƙari ne da wani da ake ce da shi Ash'as shi kaɗai a cikin almajiran Ibn Sirina ya kawo wannan ƙari na cewa an yi tahiya. To wannan ƙarin cewa an maimaita tahiya idan za a yi sujjadar rafkanuwa ƙari ne, ziyada ce shadda. In an ce a ziyadatu shadda, kenan ziyada ce da'ifa, ziyada ce mai rauni. Wasu malamai na hadisi, ra'ayi na biyu kenan, sun ce sam ba wani maganar ƙara tahiya In za a yi sujadar rafkanuwa, kawai da ka yi sujada ɗaya, biyu, ka ɗago, kawai kai sallama. Ko da yake da Hafiz Ibn Hajar ya ce wannan ƙarin hasan ne, Hafiz Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, saboda ya ce akwai shawahid, wasu shaidu da za su ƙarfafa wannan ƙarin. To amma dai malamai sun ce bai inganta ba, suka ce akwai suka ƙwarai akan wannan ƙari ɗin. Ya ce tahsin lahu wajh, in an hassana wannan hadisi na yin tahiyya yana da fuska, saboda an samu Ibn Mas'ud ya maimaita tahiyya kamar yadda ya zo daga gare shi da isnadi ingantacce, kamar yadda Ibn Abi Shaiba ya rawaito a cikin Al-Musannaf. To idan dai kuna tare da ni, ya kamata ku fahimci cewa maimaita tahiyya a wurin malaman fiqhu bayan an yi sujjadar rafkanuwa ko kafin a yi, matsala ce wacce ake akwai saɓani a cikinta. Wasu sun ce a maimaita a ba laifi saboda Abdullahi dan Mas'ud ya maimaita tahiyya. Wasu kuma sun ce a'a, ba za a maimaita ba saboda riwayar bata inganta ba, riwaya ce shazza. To idan mutum ya yi sujjadar rafkanuwa bai maimaita tahiya ba, me yayi? Yayi daidai, bai saba wa Allah ba kuma bai kuskure ba. An gane wannan ko? To sai magana ta biyu, menene hukuncin sujjadar rafkanuwa a sallah? Shin wai dole ne sai an yi ta ko sunna ce ita ma? Dole sai an yi sujjadar rafkanuwa ko ba ra'ayi ba? Ai ko kuma ba dole ba ne ba? Ra'ayi na farko suka ce da sujjadar ƙari da sujjadar ragi duk dole ne, wajibi ne. Wannan shine ra'ayi na farko, dole ne jami'i sujudu as-sahwi, ziyada ko nuqsan ko rage ko ƙari, wannan dole ne a yi. Wannan ra'ayin Abu Hanifa ne cewa dole a yi. Ra'ayin Imam Ahmad ibn Hanbal ne cewa dole a yi sujadar rafkanuwa, Allah yarda da su. To a nan idan muka tafi akan cewa dole ne, mutumin da rafkanuwa ta kama shi ya yi rage ko ya yi ƙari a sallah, kuma ya tuna cewa ya yi ragin kuma ya tuna cewa ya yi ƙarin, ya ƙi ya yi wannan sujjadar da gangan, ya ƙi ya sujjadan, fa innahu yuhkamu bi butlani salatihi, to za a yi hukunci cewa sallarsa ta baci. Idan mun tafi akan dole ne sujjadar rafkanuwa, duk wanda ya ƙi ya sujjadar rafkanuwa a sallah, to sallarsa ta baci. Shine ra'ayin waɗannan malamai, Abu Hanifa da Imam Ahmad, Allah ya yarda da su. A wajibi ne, wato min wujubi min wajibati sala, daga cikin wajibabbun sallah. Idan ka ce wa liman, kai Imam, ka fai ƙari, sai ce eh, na sani na yi ƙari. Sai ka ce ka yi sujjadar rafkanuwa, sai liman ya ce ban yi ra'ayi ba, ba zan yi ba. Ya ƙi ya yi, aka gaya mai an fai ƙari, ya ce ba zai yi ba. To idan ana kan wannan mazhaban ne, to fa sallar ku ta baci, saboda in mutum ya bar wajibi da gangan, to sallar ta baci. Ra'ayi na biyu, ƙauli na biyu, suka ce sujudu sahwi sunna ne, sujadar rafkanuwa ɗin nan sunna ne. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama. Shi a wajensa duk wanda ya rafkanuwa, to in yayi sujjadar rafkanuwa ya aikata sunna. A idan bai yi ba, ya batta ta, a ce to kawai a ce dai ya bar sunna ne. An gane ko? Kuma sallarsa dai ta yi. Ra'ayi na uku suka raba kafa, shine mazhabar Imamu Malik, Allah ya masa rahama, ya ce in sujjadar ƙabli ce, in sujjadar ƙabli ne to wajibi ne. Kenan a Malikiya sujjadar ƙabli ce wajibi, sujjadar ƙabli ce wajibi. Me dalili? Suka ce to ai rage yayi a sallah. Yaya mutum zai rage abu a sallah bai kawo abin da ya rage ba, ya tafi kuma ya sallamarsa?
Suka ce ai jabir ne, zai jabir nuqsan ne a cikin sallah. A kenan in ya tauye wani abu, wajibi ne ya kawo abin da ya tauye a cikin sallah. Wannan a Malikiya kenan. Suka ce to in karawa yayi kuma to sunna ne wannan, in ƙari yayi to a dama sallarsa ta cika. An gane ko bai yi ba ma, bai yi wata sujada ba dan yayi ƙari, ba komai, sallarsa tana nan. Kenan a Malikiya dole ne sujada kabli, amma sujada ba'adi kuma sunna ce. Me dalilin su? Ragewa kai, ya za ka kai sallar ka wajen Allah a rage? Da ka sai ka yi wannan sujjada ta ƙabli, saboda ai ita tana cike gurbin abin da ka bari ne. Amma ƙari to ai dama ai sallar ka ta ma cika, zuwa kai ka je ka ƙara kawai, so sunna ce. Ba za a ce sallar ka ta ɓaci ba a dan baka yi sunna ba. To menene zancen da yafi inganci? Zancen da yafi inganci, sujudu sahwi dole ne. Zancen da yafi inganci, sujjadar rafkanuwa a sallah dole ce sai an yi ta, saboda hadisi ya zo daga Abi Sa'id Khudri, hadisin Bukhari, hadisin Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla, thalathan am arba'a, falyatrah ash-shakka wal yabni ala mastayqana thumma yasjud sajdatayn qabla an yusallima. Kaga a nan gurin wannan riwaya ta Abi Sa'id Khudri, annabi yayi umarni ya ce idan ɗayan ku yayi shakka a sallarsa, kun ganin shakka, ku riƙe hadisin kenan, in mutum shakka yayi a sallarsa, abin da aka ce da shi yayi sujjada qabli. Yanzu a nan gurin abin da zai ɗan rikitar da kai, ita shakka kam ƙari ne a sallah ko kuma ragi ne a sallah? Ka gane tambayar? Idan mutum ya shakka, za ka jefa shi a layin ya yi ƙari ne ko kuma za ka jefa shi a layin ya yi ragi ne? Eh, wanda ya yi shakka, yana shakka ya yi ko bai yi ba. To annabi ya faɗa dai hukuncin mai shakka a wannan riwayar, mutum ya jefar da shakkar kawai, ya yi gini akan abin da yake da yaƙini, sannan ya sujada qabla salami. Annabi ya yi umarni a wannan hadisin, ya ce falyasjud thumma yasjud sajdataini, ya sujada guda biyu. Suka ce umarnin manzon Allah wajibi ne. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah ya salla azhar, hadisin Ibn Mas'ud. Hadisin, ku riƙe waɗannan hadisan dan za mu ta maimaita su daga baya. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin shakka, sujada qabla salami. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi kuma annabi yayi ƙari ne, azhar ne yayi ta sallah raka'a biyar, azhar ne yayi ta sallah raka'a biyar. Suka ce da shi an yi ƙari ne a sallah ko dai me ya faru? Suka ce ai ka sallaci raka'a biyar ne. Manzo Allah ya nade yan kafafuwansa masu albarka, ya sujada guda biyu, ya ƙara sujada guda biyu kenan. To shine a cikin hadisi ya ce fal yasjud sajdatayn qabla an yusallim, yi sujada guda biyu kafin ya sallama. To kaga a nan gurin ku lura fa, ya ƙara raka'a biyar yayi, ya ƙara raka'a biyar, ma'ana maimakon yayi huɗu yayi biyar. Suka ce ƙari aka yi a cikin sallan nan ko kuwa? Suka ce sallah raka'a biyar kai, annabi ya naɗe ƙafafuwansa masu albarka ya yi sujjada guda biyu, amma a cikin hadisin aka ce sujjada ƙabli ya yi. To ku riƙe mu wannan hadisin, shi ma za mu zo mu tattauna a kansa. Shi ma umarni ya ce, kamar yadda riwaya ta zo a waɗannan hadisai da muka karanta, akwai umarni na a yi sujjada. Kenan tunda annabi ya yi umarni, dole sai an yi wannan sujada. Wannan shine zance da ya fi inganci cikin maganganun malamai. Kenan idan mutum ya bar wani wajibi daga cikin wajibabban sallah ya ƙi ya yi, kuma aka tunatar da shi, to in mutum ya ɗauki ra'ayin cewa wajibi ne kuma ya ƙi ya yi wannan wajibi da gangan, to sallarsa ta lalace, saboda ya bar wani abin da annabi ya ce a yi shi a matsayin wajibi kuma da gangan. Wannan kenan. To sai kuma matsala ta Mutumin da ya manta sujjada, ya yi rafkanuwa amma kuma fa bai yi sujjadan ba, ya yi a sahun gaba sallah, sai da ya koma can ya je na karatun Qur'ani, sai can sai ya tuno. To in dai yana cikin masallacin, kawai ya naɗe ƙafafuwansa kamar yadda manzon Allah ya naɗe ƙafafuwansa, kawai ya sujadarsa yana cikin masallaci. Ina fata ana fahimta. Haka idan mutum a gida ma yake, ka yi sallah sai ka manta ashe ka yi rafkanuwa kuma baka yi sujada ba, to in kana gidan ko kana inda ka yi sallar, sai ka naɗe ƙafafuwanka, sai ka yi waɗannan sujada guda biyu da ka bari baka yi su ba. To idan mutum ya fita daga masallaci kuma sai ya tuna ba, an gane ko, baka tuno ba sai da ka je Mandawari, sai ka ce kai, ashe ma na yi rafkanuwa a sallah kuma wallahi ban yi sujjadan nan. To za ka tsaya ne a wurin ka yi sujjadar, ko za ka sake dawowa masallacin da ka yi sallah ne ka yi sujjadar? Malamai suka ce fa innahu la yulzamu birrujuwa, ba za a lazimta masa a ce ya dawo ba. A nan kan sallarsa ta wuce, tunda har ya fita ya bar masallaci. Wa sahhat salatuhu, kuma sallarsa ta inganta. Wa tasqutu anhu sajadatani, kuma sujadodin nan guda biyu sun faɗi a kansa. Me yasa? Limakanil uzri, ai yana da uzuri, yana da uzuri, ya manta ne ya tafi, saboda ya bar gurin da ya sallah din, kuma bai zai iya tadaruki ba, ya riga ya rabu da wurin. Kenan ana yawan tambaya wani lokacin, mutum ne akwai sujjada a kansa ta rafkanwa, bai ma tuna ba sai bayan kwana 3, ba komai a gare shi, sallarsa ta yi. Mutum ne ya ma fita ya bar masallaci, bai yi sujjadar rafkanwa ba, sai daga baya sai tuna, sahhat salatuhu, sallarsa ta inganta, babu komai, ya je ya ci gaba. Sai matsala ta uku, menene hikima ta yin sujjada ta as-sahwu a cikin sallah? Allah ya shar'anta ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikinsa cewa idan mutum yayi rafkanuwa a sallah, to zai yi sujjada dan wannan illata sallarsa da yayi ta rafkanuwa, ya karfafe ta da yin wannan sujjada din. Tun da ka ɓata wani abu, to sai ka gyara da yin sujjada. Ina fata ana fahimta. Idan ƙari ka yi, to wannan sujjadar ta lalata wannan ƙarin da ka yi. Ka nuna ka yi kuskure, ka yi ƙari, kar a karɓi ƙarin. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda ya zo a cikin hadis Abu Sa'id Al-Khudri, idza shakka ahadukum fi salati falam yadri kam salla ثلاثا أم أربعة فليطرح الشك وليبني على ما استيقن ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم، فإن كان صلى خمسا شفعنا له صلاته. النبي ya ce idan mutum sallah raka'a biyar yayi, to shikenan, in yayi raka'a biyar, wannan sajjudodi guda biyu da yayi sun zama mai shafa'i, kamar ya cika sallar ta zama shida kenan, shine shafa'na lahu. Maimakon yayi wuturi, kaga biyar ne wuturi, to amma idan yayi shida, to kaga sun zama shafa'i. Idan kuma yayi sallarsa itmaman lil arba dan ya cika ta ta hudunsa ne, to wannan wato targhiman ne li shaitan, jifan shaitan ne. Wannan rako sujada guda biyu kamar ya ɗauki dutse ne yana jifan shaitan da su. Shine amfanin yin wannan sujada din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana ashe sujudu sahwi, idan kayi ƙari kayi sujada ba'da salami, to ƙarin ka wato sujadar da kai ɓata ƙarin ne, ka nuna ba ka son ƙarin. Wannan sujadar da kai guda biyu tana nuna baka yadda da wannan ƙarin ba ne. Kaman in kai wannan sujada biyu, mai sallah zai tashi kamar ma bai yi ƙarin ba kenan a shari'ance. Wasu malamai suke cewa ƙarin sujada guda biyu, sujada ba da salami, wai ana daɗa baƙanta wa shaiɗan ne. Ba dai ya sa ka kayi ƙari a sallah ba saboda ka manta ko ka rafkana, to bari ka yi sujada guda biyu da za ka nuna masa ai ka tino. Annabi ya ce in ka tuno ga yanda za ka yi, saboda ka sa masa baƙin ciki, ighazatan li shaitan, dan ka sa wa shaiɗan wato baƙin ciki da ɓacin rai.
Saboda manzon Allah ya ce kana ta targhiman lishaitan. Don haka ashe yin sahau a sallah, yin rafkanuwa a sallah, shedan ne yake cin ribar mutum ya sa ya rafkanuwa a sallah, to sai ya sujada guda biyu don ya kori wannan shakiyanci na shedan. Shi yasa ya zo a riwaya cewa duk inda ɗan adam ya sujada, ka ji wannan hadisin, duk inda ka kafa goshinka kai sujada, shedan yana tashi ya gudu daga wurin yana kuka. In dai mutum musulmi ya kafa goshinsa ya sujada, kurin shedan sai ya fashe da kuka ya bar wurin. Ce yanzu wannan ya fi ƙarfi na, har ya samu ya yi sujada, yana sallah yana sujada, to shedan baya so a yi sujada. To shi yasa annabi ya ce tunda shedan ya ribace ka, ya ɗauki tunaninka har ka yi rafkanuwa a sallah, to kawo sujada guda biyu da za ka sake yi a sallarka don ka tirsasa hancin shedan, targhiman li shedan ɗin kenan, don ka nuna masa cewa abin da baya so ɗin dai kayi, abin da ya sa ka kai ka rama, ka mai da martani. Ina fata ana fahimta. Har cewa ke ya wailahu, ya wailahu, ya kaitansa, ya kaitansa. Umira ibn adam bis sujudi fasajad falahu aljanna. An umarci dan adam ya sujada, ya je ya sujada, yana da aljanna. Wai abin da yake damunsa, ai in dai kana yawan sujada, in dai kana yawan sallah, kai dan aljanna ne. Yace wa umirtu bis sujudi falam asjud faliyan nar. Ni kuma aka umarce ni na yi sujada, na ƙi na yi sujada, ni aka bani wuta, shi kuma aka bashi aljanna. To wai so yake ku tafi wutar tare, kar kai sujada. To kun ji shine hikimar da ta sa aka ce a rinka yin sujada idan an yi rafkanwa, dan wannan ya fi kaiwa matuƙa ƙwarai wajen tozartar da shi ɗan da kunyata shi. Daga cikin hikimomin na yin sujada shine sauƙaƙa wa bawa mukallafi. Shi bawa mukallafi idan ya yi sujada an sauƙaƙa masa a sallarsa. Ta yaya? Yanzu kai da an ce idan kai tauye a sallarka, sallarka ta ɓaci, ko kuma idan kai ƙari a sallarka, sallarka ta ɓaci. To ya halin mutane zai? Duk wanda ya ƙari sallarsa ta ɓaci, duk wanda ya rage sallarsa ta ɓaci. Sai aka ce a'a, ba ta ɓaci ba. Maimakon a ce ta ɓaci, to ga sauƙi an kawo maka kawai, in ka gane ka yi rage, yi sujada ƙabli, idan ka gane ka yi ƙari, yi sujada ba'adi. Wannan sauƙi ne ga ainihin ɗan adam, saboda fa innal insana da'if. Ɗan adam mutum ne mai rauni ƙwarai da gaske. Ba mamaki mutum ya shiga sallah yana cikin tunani da damuwar rayuwa, damuwar iyali, an masa mutuwa, yana cikin ɓacin rai, ana bin sa bashi bai biya ba, yana fuskantar jarabawa, ko an ɓata masa rai, ko mahaifinsa ya masa faɗa, ko iyalinsa sun ɓata masa. Mutum zai iya shigan sallah mushawwishul bal, yana cikin tashwish, wato baya cikin seti, fikir ɗinsa, tunanin ya wargaje, ya zo ya kabbar sallah. Babu mamaki wannan wargaje fikir tunani ya sa ya zo ya rafkanuwa a cikin sallah. To a zo ga wannan ɓacin rai, ga damuwa, kuma a ce sallah ta ɓaci, sai a ce a'a, idan har kai rafkanuwa to shikenan sai ka je kai sujjada, kaga an sauƙaƙa maka kenan. Ina fata ana fahimta. Da a ce shari'a ta hukunta duk sallar da aka yi ƙari ta ɓaci, kuma duk sallar da aka rage ta ɓaci, kaga abin bai zai yi daɗi ba, akwai duk. Ina fata ana fahimta. To wannan yana daga cikin hikimomin da shari'a ta sa aka ainihin wato a shar'anta mana yin sujada ta rafkanuwa a sallah. A wani wuri ne za a yi sujada ta rafkanuwa? Malamai sun yi bayani a kamar haka. Abu na farko shine ku dai gane ana yin sujada ne a sallah in an yi ƙari ko an yi ragi. Mun gama da wannan. Kuma wasu malamai sun ce duk sujadar duniya gaba ɗaya, duk sujadar duniya gaba ɗaya sujada ƙabli ce. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai, ba ruwansu da wata ba'adi, kawai ƙabli ne. Duk abin da ya same ka a sallah, ko rage ko ƙari, kawai ƙabli za ka yi. Don haka za ku ga wasu 'yan mazhaba duk abin da suka yi a sallah su sujada ƙabli suke. Wasu kuma suka ce Duk wata sujjada a duniya gaba ɗaya sujjada ba da salam ne. To yanzu shi mutum an ɗora masa sujjada ƙwaya ɗaya zai yi ne kawai, layi ɗaya zai bi, ko an raba masa ƙafa, ko akwai ta bayan sallah, akwai ta bayan sallama, akwai kuma ta kafin sallama? To akwai maganganun malamai guda uku. Wannan yana da muhimmanci kafin mu shiga matsalolin sujjadar rafkanuwa a sallah mu tattauna su. Shi yasa bana so mai nisa a cikin babin ba tare da mun san wannan ba, dan da na zo karatun kaga za ku gane ina muke nufa. Wasu malaman sun ce duk duniya sujjada gaba ɗaya ba san wata sujjada ba in ba sujjada ba adi ba. Wannan ra'ayin na Ali bin Abi Talib ne. Waye? Ali bin Abi Talib. A duniya Ali bin Abi Talib sujjadar da ya sani a sallah ita ce mai sujjada badi, ba ruwansu da wata sujjada kabli. Na biyu Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda ya zo a riwaya, suka ce duk sujjada gaba ɗaya badi za a yi. A cikin malaman mazhaba sai Hanafiya ta yi cap. Malaman Hanafiya cap suka riƙe, suka ce duk wata sujjada kawai ba ce. Abu Hanifa Allah ya masa rahama. Ammar bin Yasir shi ma ra'ayinsa kenan. Aka ce ƙari da rage duka suka ce sawa'un daidai ne, ƙarawa akai ko ragewa akai. Akwai wasu malaman da suka ruwaito daga sahabin nan Sa'ad bin Abi Waqqas. Yanzu muna sahabi guda nawa? Ali bin Abi Talib ba'adi, Abdullahi dan Mas'ud ba'adi, Sa'ad bin Abi Waqqas ba'adi. A cikin malaman mazhaba Imam Abu Hanifa Allah ya masa rahama. Kuma su suka ce za ka yi tahiya. A wannan ra'ayi masu cewa za a yi ba'adi suna da ra'ayin sai ka maimaita tahiya. Shi yasa daman na ce muku ɗazu an ce Abdullahi ibn Mas'ud yana maimaita tahiya in ya zo yin sujjada ta rafkanuwa. To kuma shi ra'ayinsa kullum ba'adi ne a wannan ƙauli da aka faɗa. Me dalili? Saboda hadisin Imran bin Hussein da muka karanta. Sai ra'ayi na biyu. Ra'ayi na biyu cikin maganganun malamai suka ce duk sujjada a duniya gaba ɗaya sujjada ƙabli ce. Duk wata sujjada me ƙabli? Idan ka gama tahiya dab da zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum misali, to ba za ka yi sallama ba sai ka yi Allahu akbar, ka yi sujjada, ka dago Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan kaga kayi iƙa'in sujjadar kafin me? Kafin sallama. Wannan ita ce as-sujud qabla salam. Wacce ce as-sujud ba'da salam? Ba'diyya da ake cewa. Ita sai ka gama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka gama sai kuma kai Allahu akbar kai sujjada, Allahu akbar kai sujjada. Wannan ta sujjada ba'diyya to ita ce ra'ayin su Ibn Mas'ud, su Ali bin Abi Talib Allah ya masa rahama, da Sa'ad bin Abi Waqqas a wani kauli. To ra'ayi na biyu suka ce gaba ɗaya sujada ƙabli ce. Wannan kuma ra'ayin Abu Huraira ne. Imam Abu Huraira shi kam sujada qabla salami yake. Akwai wani babban malami a Misra, kamar yadda Imam Malik yake babban malami a Madina, to shi ma wannan babban malami ne a Misra, ana ce da shi Lais ibn Sa'ad al-Misri. Laisu ibn Sa'ad al-Misri shi ma gaba ɗaya fatawar da yake bayarwa idan za a yi sallah sujjada qabli za a yi. Akwai Imam al-Auza'i, kuna jin labarinsa, shi ma ɗan sujjada qabli ne, mazhabi ne kuma daga cikin mazhabobin Imam Shafi'i, shi ma ɗan qabli. Imam Ahmad ibn Hanbali shi ma ɗan sujjada qabli ne gaba ɗaya, Allah ya ji kansa.
Suka ce duk wata rafkanuwa da mukallafi ya yi, in ya yi ƙari a sallah ko ya rage, kawai ya yi sujjada ƙabli. Sai dai ita Hanabila, mazhabar Imam Ahmad, shi ya yi istisna'i cewa idan mutum ya yi sallama ya manta sujjada kafin sallama, ya kamata ya yi sujudu qabla salami ne, to amma sai ya manta, sai kuma da ya assalamu alaikum sai ya tuno, to yanzu ya zai yi? Imam Ahmad ya ce to ba komai a nan, ya aro mazhabar yin sujjada ba da salami ya yi, an yafe masa. Ina ba ta kuna ganewa. To ashe su ɗin ma ne sun ɗan yarda da sujjada ba da salami, amma yaushe? Sai in ka manta ba ka yi ƙabli ba ne ka tuna, to sai ka yi sujjada ba da assalam. Allah ya musu rahama ga baki ɗaya. To sai mazhaba ta uku, gida kenan. Waye ban kira ba a ciki? Malik. Na kira Abu Hanifa, dan ba da salami ne ko? Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ɗan ina ne? Yan qabla salami. Imamu Malik shi kuma ya ce sam, shi baya wancan ra'ayin gaba ɗaya, kuma baya wannan ra'ayin gaba ɗaya, shi raba kafa yayi. Shi ma Malik ya ce dan me za ku wahala kanku? Ya ce ku dubi hadisan mana, ku lura duk inda annabi yayi, galiban inda annabi yayi sujada ta ba'adi to ƙari ne, inda annabi ya sujada ƙabli to ragi ne. Da haka a Malikiya sai ya ce za ka yi sujada ba'adi ne in ka yi ƙari, za ka yi sujada ƙabli ne in ka yi ragi. Wannan shine duk jininmu yake kai, kuma shi muka saba da shi. Duk ɗan Malikiya, wa man naqasa sujada qabla salami, wa man zada sujada ba'da salami, wa man naqasa wa zada kuma ba sujada qabla salami. An gane? To Imamu Malik, Allah ya masa rahama, shi kan yayi tafsili. Suka ce ya raba kafa ga abin da ya tafi, kuma kowa zai kawo dalilinsa. To bari mu koma baya kaɗan, menene dalilansu? Na farko bari mu fara da waɗanda suka ce duk sujjada a duniya sujjada ƙabli ne. Me hujjarsu? Suka ce a ba wani wahala, ga hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan shakka ahadukum fi salatihi, in ɗayan ku ya shakka a sallarsa, falam yadri kam salla salatan am arba'a, bai san nawa yayi ba, yana ta shakka uku yayi ko huɗu, mutum yana ta raba kafa sallah uku, raka'a uku yayi ko huɗu. Annabi ya ce fal yatraki shakka, ya jefar da shakkan, wal yabni ala mustaqana, ya gini akan yaqini. To wai kai ya za a jefar da shakka ne? Mutumin da yake rikici da zuciyarsa, raka'a huɗu na yi ko raka'a uku na yi, ya shakka ta shiga ko ba shiga ba, an samu istiwa tarafain, ɓangarorin guda biyu sun daidaita, ya rude ya kasa gane raka'a huɗu yayi ko raka'a uku yayi, to yanzu ya zai? To sai annabi ya ce kaga ka jefar da shakka, falyatrahi shakka wal yabni ala mastayqana. Menene wal yatrahi shakka wal yabni ala mastayqana? Ya jefar da shakka. To ya zai jefar da shakkar? Kaga duk mutumin da yake shakka cewa yayi raka'a huɗu ne ko yayi raka'a uku, to duk tsiya dai ai yayi uku kam, ko bai ba? Tunda cewa yake uku ne ko huɗu, kenan dai yanzu wacce ce take cikin matsala? Hudu. Annabi ya ce wullar da shakkar, wannan hudun da ta zo maka kayi ko baka yi ba, jefar da ita kurin, ka gina akan kayi nawa? Kayi uku. To ka gina akan kayi uku. Yanzu a nan wani hukunci ya zo mana. To in kuma hudun kai fa, in kuma hudun kai fa, ka daɗa ƙaro ɗaya, kenan kayi nawa? Biyar. To wullar da shakkan nan, ka jefar da shakkan nan, kayi rigi ne ko kayi ƙari? Sai annabi ya ce a cikin riwaya kawai summa yasjud sajdataini qabla an yusallima. Annabi ya ce mutum ya sujada guda biyu kafin ya sallama. Kaga sujada qabli kenan. Suka ce ah, kaga yanzu annabi ya zabar wa musulmi mai qabli, kawai qabli ya ce ayi.
Kuma umarni ne na wajibi, falyasjud sajdatayn qabla an yusallim, ya sujada biyu kafin ya sallama. Shikenan suka ɗauki wannan hadisi shine dalilin sujada qabla assalami. An gane? Tayyib. Sai kuma hadisi na biyu, hadisin Abdullahi dan Abbas, shi ma irin wannan ne, yayi kama da hadisin Ibnu Abi Sa'id Khudri, yana cikin Bukhari. Akwai hadisin Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina, Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina radiyallahu anhu, sahabi ne. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kurun wata rana qama minisnataini, yayi raka'a biyu annabi, maimakon izauna sai ya tashi daga raka'a ta biyu kawai ya miƙe a sallar azhar, walam yajlis bainahuma, bai yi zama ba. Azhar ne annabi yake yi, maimakon ya zama na farko kawai sai aka ga ya shiga raka'a ta uku. Ba su farga ba sai suka gan shi a tsaye. To ya riga ya miƙe bai dawo ba. To bari ba ku wani hukunci na fiƙihu a nan. Duk limamin da yake sallah irab kana ya tsallake zaman nan na farko har ya miƙe ya shiga raka'a ta nawa? Ta uku, to bai zai dawo ba. In dai ya riga gwiwarsa ta ɗaga abin nan, ta rabu da ƙafa, ko tafukan hannunsa sun rabu da ƙasa, in dai ya baro wannan zaman ya miƙe, to komun tasbihin da kuka masa in bai dawo bai laifi ba. Kai ma kuma in har ka tsallaka ka shiga raka'a ta uku ba ka yi zaman farko ba, to ko ka cino ba sai ka dawo ba. In ka dawo ɗin sallah ba ta ɓaci ba, amma in ka miƙe ka yi daidai. Me dalilinsu? Suka ce haba, ita fa wannan zama na ɗayan sunna ne, raka'a ta uku fa rukuni ne, rukuni ne a sallah. Suka ce yaya za a yi sunna ta jawo rukuni? Ta yaya? Ai tun da ka riga ka wuce sunna ka shiga rukuni, sai dai ai wani abu daban, ci gaba da sallarka. Ita zaman farko ba ta da ƙarfin da za ta iya fisgo ha wannan raka'ar an fara rukuni kuma a sake dawowa? A'a, ba za a dawo ba. Yasa suka ce annabi ya tashi bai dawo ya zanna ba. To yayin da ya gama sallarsa, yanzu kaga an yi sallar nan akwai abin da ya faru, an tsallake wani abu kuma an ƙaro wani abu. Me aka tsallake? An tsallake zaman farko ba a yi ba. Me aka ƙaro? An ƙaro wannan tsayuwa ta raka'a ta uku, an ƙaro ta a wani wurin da ba nata ba. Menene wurin da ba nata ba? Wurin zaman tahiya. Kuna fata, ina fata kuna fahimta. Shikenan. Wani hadisi yana cikin Bukhari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gama kawai sai ya sujjada sa qabli. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, Tirmizi ma ya ruwaito shi. Yace Mugira dan Shu'uba wata rana yayi wa mutane limanci sallah, sai ya rafkanwa. Rafkanwar da Mugira yayi sai ya tsallake zaman farko da tahiyar farko. Suka taimai subhanallah subhanallah subhanallah, ya miƙe. Kawai sai suka ga Mugira yana sallah yana haka, yana ku taso ku taso, kun ga hannuna ko? Mana subhanallah, dawo ka zauna, dawo ka zauna. Ba na ce muku in ya miƙe kai ya tashi ba? To sai haka yana haka, fa ashara ilaihim an qumu, yana ta nuna musu ta bayan shi yana sallarsa, ku dawo ku miƙe. Kenan kuma mu da kuke ba na sunan shi kuke yi wa liman tasbihi, ku kula akwai rafkan wadda idan ya yi tafi ba zai fa dawo ba, kuma dole a bi shi. In baka bi shi ba kuma ka zauna, badalat salatuka. Amma in ƙari yayi, kamar raka'a ce ta farilla ya ƙara, kai ka tabbatar liman ɗin nan raka'a ta biyar ya ƙara, Yi zamanka, ka ta kaɗa tahiyarka kal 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 kal, ya gama karatunsa da surarsa, Bakara zai karanta, ya je ya dawo itarar da kai. In yi sallama, kai ma kai sallama. In yi sujada kuma dole ka bi shi, saboda me? Ai da yi rafkanuwar ai ya jawo maka, tunda sallar ku a juna take da shi. Don Allah ina so ku rinka gane waɗannan matsalolin, saboda an matsalolin da ake yin su yau da gobe. Tai Mugira dan Shuba ya ce ku tashi. Yayin da ya gama tahiyarsa kawai sai aka ga yayi sujjada qabli. Kenan a nan gurin yayi mai ragi ne, ragi ya ɗauka ya sai sujjada qabli. Kaga Mugira ma qabli yayi. Da aka yi magana sai ya ce haka na ga annabi yayi. Akwai mai magana? Shiru. Suka ce yanzu waɗannan hadisan ku duka ba su ishe ku ku yadda cewa duk ƙabli a duniya, duk sujada a duniya ƙabli ake yi ba? Da haka wannan shine hujjojinsu: Ali bin Abi Talib, Abdullahi dan Mas'ud, Mugira dan Shu'ba, Sa'ad bin Abi Waqqas. Tai, kun ji wannan? To sai yan ba'da salami su ma suka ce wala ba su yadda ba, sujada duk duniya sujada ba'da salami za a yi. Wannan ra'ayin Hanafiya kenan. Me hadisin ku? Suka ce ga hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi sallah ihda salatayil ashiyyi, haka aka ci, ɗaya daga cikin sallolin nan na azhar ko la'asar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya raka'a biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Azhar ai raka'a biyu, in an samu matsala. La'asar ma ai raka'a biyu, a'a akwai fa matsala. Kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi har ya je ya zauna ya haka wa shabbaka baina asabihi, ya jingina a jikin kago, a jikin ginin masallaci, ya hada wannan hannun nasu. Yawanci yakan yi haka in ya zauna ya riƙe gwiwarsa, sallallahu alaihi wasallam. To a cikin mutanen akwai Abubakar, a cikin mutanen akwai Umar. Wannan su ne manyan sahabbai. Wallahi Abubakar ya kasa masa magana, Umar ma ya kasa masa magana. Abubakar ya san ƙari aka yi, ai yayi an san yi ragi. Umar ma ya sani. Su buɗe baki su yi masa magana saboda kwarjinin annabi, wallahi suka kasa masa magana. Su kuma suka kasa fita a masallacin, aka rasa wanda zai masa magana. Sai wani mutum ɗan ƙabilar Bani Salima, shine Zulyadaini, ya ce kai jama'a, ni fa ba zan yi shiru ba. Sunansa Khirbaq. Zulyadaini sunansa mai Khirbaq, Khirbaq bin Sariya. Yace ya Rasulullahi, qusirat salatu am nasit? An rage sallah ne ya manzo Allah ko dai mantuwa kai? Annabi take ce da shi kullu zalika lam yaqa, ko ɗaya ba yi ba, ba rage kuma ba ban yi rafkanuwa ba. Zulyadaini cikin girmama ce ya Rasulullahi, bala inna ba'da zalika qad waqa. Lalle wani ɓangare da ɗaya daga cikin abin da na faɗa ya faru a sallan nan, ko dai ka yi mantuwa ko Allah ya rage maka sallan nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya kansa bai ce a sadaqa Zulyadain. A wata riwaya ya ce a haqqun ma yaqulu Zulyadain, abin da Zulyadain yake faɗa gaskiya ne. Ai sai masallaci ya ɗauka a ƙwarai kuwa, a ƙwarai kuwa, a ƙwarai kuwa. To muhallin shahid, kawai manzo Allah yana tasowa ya baro inda yake, ya dawo gaban liman, ya daɗa raka'a biyu, ya zauna, ya yi sallama, sannan kuma ya yi sujjada ba'da salami. Ka ji dalilin su na farko? Akwai hadisin Imran bin Hussein, dalili na biyu, a cikin Bukhari da Muslim. A wata riwaya irin riwayar Abu Huraira da annabi ya sallama a raka'a guda biyu, bayan ya gama sallama ya yi kabbara, ya yi sujjada, ya dada dagowa, ya dada kabbara, ya yi sujjada, ya sujjada ba da salami. Imran bin Husaini a riwayar ya ce summa sajada sajadataini ba'da ma sallama. Annabi ya yi sujjada guda biyu bayan sallama. Kaji hadisin sa na biyu?
Hadisi na uku suka ce hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abun mamaki, ka duba dan Mas'ud ga riwayarsa kuma amma ya tafi can wancan ra'ayi. Yana nan cikin Bukhari da Muslim, rawul jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah azhar raka'a nawa? Biyar. Ya ƙara raka'a biyar. Aka ce ƙari aka yi a sallah ko kuma ya faru? Suka ce sallah biyar fa, raka'a biyar kai. Annabi ya ce to, sai ya nade kafafuwansa kawai sai ya sujjada ba'da salami. Suka ce to akan wannan hadisai mu a duk duniya duk wata rafkanuwar da muka yi sujjada ba'da salami za mu yi. Kun ji hujjojinsu? To sai 'yan Malikiya su kan suka ce mu gaskiya za mu raba, tunda an samu yayi ƙabli kuma an samu yayi ba'adi. Kawai abin da suka yi, suka ce kawai za mu raba hadisan nan gida biyu. Duk inda kaga annabi yayi ƙabli to ragi ne, sai da suka san tawilin da suka mai da shi ragi. Haka kuma duk inda kaga annabi yayi ba'adi to ƙari ne. Kawai shikenan kaga an yi aiki da hadisan guda biyu gaba ɗaya. To wannan shine dalilin Malikiya na ainihin wato ɗaukan sujjada kafin sallama da kuma sujjada bayan sallama. To sai karatunmu na yau a gurguje, bari mu ɗan rage masa ƙarfi. Malam ya ce fil fardi wan nafilati. Kun ga gurin ko ba gurin ba, ko sai na karo bakin? Fil fardi wan nafila. A can farkon karatunmu malam ya ce ana yin sujjadar rafkanuwa a cikin sallar farilla, ana sujjadar rafkanuwa a cikin sallar nafila. Kenan shari'a ne a sallar farilla da sallar nafila, saboda ya faru a cikin sallolin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan har ana yi a farilla, to amin babu aula a yi a nafila, ko ana yi a nafila bin babu aula a yi a farilla. Saboda annabi ya faɗa a cikin hadisin Tirmizi, riwayar Abdurrahman ibn Auf, idza saha ahadukum falyasjud sajdatayn, in ɗayan ku ya rafkanuwa ya sujada guda biyu. To yanzu jama'a an ce hadda nafila, ba mu da matsala ko? To idan mutum ya rafkanuwa a sallar jana'iza, shi ma sai ya sujada baɗi? A ku fa na ce hadda nafila, kuka ce eh. Sallar jana'iza ba nafila ba ce? To ba gashi a gaban ku ba, fil fardi wan nafilati, farilla da nafila. To in dai ku mun yadda sallar jana'iza ita ma nafila ce, to ita ma in an yi rafkanuwa sai an mata sujada. Idan ka ce ba za a mata sujada ba, to ita ya za a gyara ta? Tambayan ka nake, tun da ka ce ana faɗa aha, to a to ai an je a, to ya za a gyara ta ko ba ta ɓaci? Shine wasu malamai suka ce a bisa ƙaulin wannan malami, lallai a wannan masaba ta Hanabila hatta sallar jana'iza yushra'u, an shar'anta a yi mata sallar, wato a yi mata gyaran sujadar rafkanuwa idan an samu matsala. In kai ƙari kai ƙabli, in kai ƙari kai baɗi, in kai rage kai ƙabli. Sai suka ce to a ina za a yi sujadar? A ina za a yi sujadar? Kuma ita da ba sujada a cikinta. Wasu sun kore ne suka ce ya sallar da babu sujada a ciki za ku zo ku ce mutane su sujadar rafkanuwa, ita da ba sujada ma gaba ɗaya a ciki. Sai ku su kuma waɗancan suka ja to ita ba sallah ba ce? In kwa sallah ce, tun da dai malam ya ce fil fardi wan nafila, da farilla da nafila duka, to ko wallahi sai an mata rafkanuwa. Suka ce eh. Aka ce to yanzu ya za a yi? A gaban gawa za a yi sujada? Kalan a ce an mata sujada? Suka ce a'a, ka yi sujadar a gaban gawar, amma ai ba bauta mata kai ba, kana yin sutura ma da mutum ba, to ka ɗauka wannan gawar kamar sutura ce, ka yi sujjada ka ta gyaran sallah, ka tsuguna ka kafa sujjada ka a ƙasa ka yi. Wasu kuma suka ce a'a, gaskiya a bari sai an ɗauke ta. Sai suka ce waɗancan suka ce a bari a ɗauke ta, to sallar ma da kai raf Kano an ɗauke gawar an tafi, to me amfanin sujjada? Suka ce kurin ka yi sujjada a gaban gawar. To wannan wata matsala ce, kar mu ɓata lokaci da yawa a kanta. Malam ya ce fa mata azada fi'lan min jinsi salati qiyaman Aw qu'udan aw ruku'an aw sujudan amdan batalat wa sahwan yasjudu lahu. Nan ne za mu tsaya. Malam ya ce wato sababin yin sujjadar rafkanuwa kamar haka: duk lokacin da mutum ya ƙara aiki, fa mata za da fi'ilan, in mutum ya yi ƙarin aiki min jinsin salati, a cikin jinsin sallah ɗin, ko dai tsayuwa, ko dai kamar tsayuwa, ya yi tsayuwa guda biyu, kamar yaya zai yi a yi tsayuwa biyu? Wallahi za a iya yi. Allahu akbar, ya gama Fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'i, kana ji na mana, ya dago daga ruku'i, tsabar rafkanuwa kurin sai ya je daɗa buga Fatiha har ya shiga sura, ya daɗa maimaita mai. Ashe zai iya yiwa mutum ya tsayuwa guda biyu. Kai, a wannan yanayi ma da ake cikin ruɗu, wallahi uku ma za a iya yi, sai dai mutum limanci yake a nan ba shi. Ina fatan kuna fahimta. Ruku'i zai iya mutum ya ruku'i ta sosai kuwa, ruku'i biyu sosai ma. Ya yi ruku'i, ya gama addu'a, sami Allahu liman hamida, tsabar rudewa, yana addu'ar dagowa daga ruku'i, ya ɗauka bai ruku'i ba, sai ya daɗa bugawa. To fa mata za da fi'ilan min jinsi salati kenan, ko kuma ko ruku'i au sujudan, sujada kam wannan ba mamaki mutum ya jera huɗu ma. Allahu akbar, ya dago ya rude, to Allahu akbar, ya daɗa rudewa, yi ta uku, Allahu akbar, har ta huɗu ma za ka iya yi. Allah raba mu da rakala. To amdan, to wannan inda gangan mutum ya yi, sallarsa ta baci. Duk wanda ya ruku'i biyu da gangan ya lalata sallarsa. Duk wanda ya sujada guda biyu da gangan ya lalata sallarsa. Sujada uku, afwan, ku rinka gyara mun fa. Yawwa, duk wanda ya sujada uku da gangan ko huɗu, in dai da gangan ne, sallarsa ta lalace. To amma sai ce wasawan yasjudu lahu, idan rafkanuwa ce, mantawa ya rafka ne ya sujada guda uku, ya yi rafka ne ya ruku'i guda uku ko ya ruku'i guda biyu, wannan zai sujada. Ƙari a cikin sallah kala biyu ne malam, akwai ziyada fi'iliya, akwai ziyada ƙauliya. Ko dai mutum ya yi ƙari na aiki, ko dai ya yi ƙari na zance. Ziyadar fi'iliya, shi ƙarin aiki shi ma kala biyu ne. Kisimi na farko, ƙarin da za ka yi shi a cikin sallar, a cikin wani aiki na sallah. Kamar misalin wanda ya ƙara tsayuwa, kaga aiki tsayuwa jinsin sallah ne. Kamar wanda ya ƙara ruku'i, kaga ruku'i jinsin sallah ne. Kamar wanda ya ƙara sujada, kaga ai dama akwai sujada sallah, to wannan min jinsin salati kenan. To akwai kuma ƙari wanda ba a cikin jinsin sallar yake ba. Kamar misalin wannan ziyada wato fi'iliya nake faɗa. Misali, kamar mutum ya je ya magana da gangan, yana cikin sallah, yana cikin sallah yana karatu, kawai yaro ya zo na abu, kai ba na ce ka tafi makaranta ba? Yana cikin sallah ya rab kana, ransa ya ɓaci, ya ga yaro ya yi laifi, kurin a cikin sallah ya je yi magana. Kaga wannan ya yi ƙari a cikin sallah min ghairi jinsi sallah, ƙarin da ya ba na jinsin sallah ba ne, don magana nan ba ta cikin sallah. Ko kuma watakila ya iya yin magana da gangan, ai wannan a cikin jahilci, ko bai ma san ba a magana ba, ko kuma da mantuwa. Ba mamaki sabon musulunta ne, ba ku gaya masa in an kabbar sallah ba a magana ba, da haka ya kabbar sallah sai ya je kama magana. Kaga wannan jahilan au nasiyan, ko kuma mantuwa yi. Ko kuma mutum ya je kama sha, iya cikin sallah kawai ishi ruwa ta kama shi, yana sallah ga ruwa a gefensa, kawai sai ɗauka sai kwankwada. Wannan ziyada ne min ghairi jinsi sala, ƙari ne amma ba a cikin jinsin aikin sallah ba. Ko kuma tafiya, yana cikin sallah kawai sai kama tafiya, sallah yake kawai sai kama tafiya, kawai sai tafi wani guri, sai da ya fara tafiya sai to ashe fa bai idan da sallah ba. Malam, kuna mamaki wannan rayuwar, kuna tsammanin haka ba za ta faruwa? Wallahi faruwa za ta yi. To wannan kaga min ghairi jinsin salam. To amma dai yayi ne a matsayin rafkanuwa. To sai kuma ziyada alƙauliya, ziyada na zance, shi kuma shi ma kashi biyu ne. Wannan akwai ziyada ƙauliya mashru'a fi sala, ƙari na magana da an halatta maka kai ƙarin a cikin sallah. Akwai kuma ƙari na magana ghair mashru'a, ƙarin magana amma ba a shar'anta maka ba fi sala. Kamar Ƙarin da aka halatta maka na magana shine liman yayi kuskure a sallah. Subhanallahi, wannan subhanallahi tana ciki ne? Ai ba ta ciki, kawai cewa kai mai kaga ka ƙara wani abu, amma an halatta ma kai. Ina fata ana fahimta. In kuma kai ƙarin zance wanda ba a halatta ba, kamar wani ya je zai je an kunna sola ne, sai kaga yana ƙoƙarin ya je ya danna air condition, kace kai ka bari, akan sola muke, kuma kana cikin sallah ka daɗa riƙe hannu. Wannan ziyada ƙauliya ghair mashru'a, ƙari ne a cikin sallah, ba a halatta maka wannan ƙarin ba. Ka batta mana sola ba ya ta mutu ba a cikin sallah, in an ji zafi nan gaba ai a gyara ko. To wannan duk akwai shi. To duk wanda ya yi ƙari na aiki da yake cikin sallah, kamar tsayuwa a sallah, ina fata ana fahimta. Zai iya yiwa ma misali wurin zama ne sai ka miƙe, kamar wurin zama raka'a ta biyu sai ka miƙe, kaga kayi ƙari. Ko kuma kai sujada sama da sujada guda biyu, kaga kayi ƙari, kayi sujada biyu sai ka ƙara, ko kai ruku'i ƙari. Wannan idan mutum ya yi shi da kuskure bai ɓata sallarsa ba, amma zai gyara kuskurensa da yin sujjadar rafkanuwa. To shine sai ka ɗauko ba'adi ka maƙala. Ka yi ƙari a cikin sallah, to wannan za ka yi sujjada ba'adiyya. Idan mutum ya ƙara raka'a bai gane cewa ya ƙara raka'a ba sai da ya zo ya sallama ce ka gaskiya raka'a biyar na yi, kurin sai ya naɗe ƙafafuwansa ya sujjada ba'adi. Idan kuma mutum ya ƙara raka'a ne fa, kana cikin raka'a ta biyar, kana jina, kana cikin raka'a ta biyar, ka gama fatiha, ka fara alam nashara laka sadarak wa wada'ana anka wizrak, sai ka ji an ce ma kai wannan fa raka'a ta biyar kake. To me za ka yi? Ƙarasa ta za ka yi? A'a, jalasa fil hali, a take kawai sai kai mai fab, sai ka dawo ka zauna. Kuna gane wanda ake gyara sallah? Kana raka'a biyar kurin a take ka tuno, kana tunowa, ai da ka tuna wannan sallar, wannan raka'a ta zama lalatacciya dan ba a da buƙatar ta. Kenan me za ka yi? Kurin a take kawai sai dai ka zauna. Wataƙila liman ne kai, kana cikin yi, kai a karan kanka ka san raka'a ta biyar kaka, amma mamun ka an rafkana, wani bai yi cefa ne ba, wani yana cikin tashin hankali. Ka sa akwai mamun da duk rafkanuwar da za a yi wallahi bai da yi, kuma shi bare subhanallahi ba, yana jira kawai duk inda aka yi shi za shi. To sai a karan kanka sai ka gano, rabu da su kawai ka dawo ka zauna. Idan ka dawo ka zauna sai ka yi sujada ba'adi. Idan wasu amintattu ka ji, amma fa abin da aka ce wa in sabbaha sabbaha bihi siqatani, wasu mutane guda biyu suka yi maka tasbihi, mutane ne guda biyu suka yi maka tasbihi, suka tunatar da kai subhanallah ɗaya, subhanallah biyu, to kuma ka gane muryarsu amintattu ne. To wannan sai ka ƙi ka yadda ka dawo, ka yi ƙarin raka'a ta biyar, ka ji an maka tasbihi kana sane kuma amintattun mutane ne, ka ƙi ka dawo, to sallaka ta baci. Kurin sai dai a kama qad qamatis sala, qad qamatis sala. To wannan shine iya abin da za mu tsaya. Akwai wasu matsalolin sati mai zuwa insha Allah za mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.